Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku yan uwana 'yan jihar Kano. A sunana Umar Muhammad Awwal, wadda aka fi sani da Abba ko Abbati. Ni ɗan jihar Bauchi ne wadda nake karatu a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka da take ƙasar Sudan a birnin Khartoum. Ya ku yan uwana 'yan jihar Kano, ina roƙon ku dan Allah, dan girman Allah, ku fito ku yi zaɓe ranar Asabar mai zuwa kamar yadda aka sa za a sake zaɓe a wasu mazaɓu, especially a ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma unguwar Gama. Ban sani ba unguwa ce ko ward ne ko menene, ban sani ba, amma dai na san cewa a baya ban ma san sunan Gama ba sai a yanzu. Don Allah, don girman Allah, ina roƙonku da ku fito ku zaɓi ɗan takarar da zai zo ya taimaki ɗalibanku 'yan jihar Kano da suke birnin nan na Khartoum a ƙasar Sudan da kuma sauran biranen Sudan. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaliban Kano a lokacin da na zo Sudan a 2014 sun fi kowane ɗalibai gata da alfarma, wallahi tallahi, a dukkanin ɗaliban Najeriya da suke ƙasar Sudan. Amma abin baƙin ciki, abin kaico, a yau ɗalibanku sun fi kowane ɗalibai zama abin tausayi, abin wulaƙantawa a Sudan. Domin kuwa duk jarrabawa idan ta zo zaka ga ɗaliban jihar Kano su ake hana su yin jarrabawa a makarantun da suke. Zan baka misali da jami'ar El Razi da Ahfad da sauransu. Kai, akwai 'yan ɗalibai 'yan jihar Kano da sun kammala karatunsu na medicine da sauransu a jami'ar Ahfad, amma har yau ba su karɓi sakamakonsu ba saboda rashin kammala biya musu kuɗaɗen makaranta da ba a yi ba. Ya ku yan uwana jihar Kano, ku sani cewa wa'annan ɗaliban dukkaninsu 'ya'yan talakawa ne. Idan ba ku taimaka musu kun zaɓi ɗan takarar da zai zo ya taimake su ya biya musu wannan kuɗaɗen karatun ba, an yi asarar irin kuɗaɗen da aka kashe a baya. Kuma ku sani cewa iya 'ya'yan 'yan siyasa su ne suke zuwa suke karatu a ƙasashen waje, su za su dawo su ci gaba da yin ayyuka a manya-manyan gurare. Wa'annan 'ya'yan talakawan, dan Allah dan Annabi, ku fito ku zaɓi wanda zai zo ya taimake su ya fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki. Ina da labarin cewa akwai ɗaliban Kano da suke ƙasar Cyprus a yau har karuwanci mata daga cikinsu sun fara karuwanci. Ku kalli irin wulaƙanci da tozartawa da cin mutunci. Yau a ce 'yan jihar Kano, yau a ce jihar Kano tushen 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 arewa.
Sabon gwamna, sabon titi, sabon gwamna, sabon titi,
sabon titi.
Billahi samil alim من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna kira shugabannin namu, sanata, minista Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna kira gwamna Dr. Abdullahi Ganduje, Khadimul Islam, su tuna cewa duk baiwan da Allah ya na yadda al'umma suke son su a Kano, sun hadu sun shekara 8 kama uwa ɗaya uba ɗaya, sun yi mulki, sun hadu, sun yi ayyuka. Al'umma Kano sun nuna masu ƙauna, matasa, yara da mata. Yanzu siyasa ya zo ya raba su. Su duba Allah, su duba matsayin da Allah ya ba su, kara ya kuskura akan siyasa ya raba su a zo a yi zaɓe a zuba da gini. Abin da za ku saka ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano da masu kaunan ku matasa shine ku tattauna, ku yi hankuri, wanda ya ci a bashi. Zaɓen da za a yi nan gaba, wanda ya ci a bashi. Minista, sanata Dr. Rabiu Kwankwaso, kun gama da shugaban gwamnan Kano, kun gama, kun haɗu uwa ɗaya uba ɗaya, kun zaman lafiya shekara ɗaya ɗaya har shekara 8. Ban gan dalilin da zai sa abubuwan da muke ga a midiya da mutane suke yi da labarai da yake fitowa da kara da so shuka fitina da kowane janibi biyu, wanne faɗa magana da ba gan shi ba, wanne faɗa magana da ba gan shi ba, ana so a gyawo kowa zuwa ma'araka. Muna da matasa garwashi, babu abun yi, babu ilimi, babu sana'a, 'ya'yan talakawa a zuba keta a shanan fitina Kano, to an taɓa Afirka baki ɗaya. Kuma shin kun saka ma al'umma da soyayyan da suke maku kenan? Muna kira sarkin musulmi da sarkin Kano, su iyaye ne, su tsaya a zuwa zauna da waɗannan manyan guda biyu, su hankuri da juna, sai mulki da kuma suna kai.
Don a ce a wasa uka kowa da mabiyansa zuwa zuba da gina Kano, su tabbatar Allah zai tambaya su, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Shin wannan kuma za a saka ma mutanen Kano? Muna da 'yan kasuwa, manyan tagirai, masu shekaru, masu mutunci, wanda Allah ya rufa masa shi. Manyan mutane, ku shigo cikin wannan sha'anin. Su Alhaji Aminu Dan Tata, inda Allah ya zaɓe ku a kasan nan da duniya ma baki ɗaya, ku shiga cikin wannan harkan, ku yi ya kokar abin da kuke. Mun san kuna yi, amma kar ku fasa. Muna kira Inuwa Kano, shirun nan dungun da ake yi an keta shana kan zaɓen mulkin Kano, to zai iya shafi na gida baki ɗaya. Ina kuma Council Ulama, Malam Ibrahim Khalil, mun san liga biyu na gare ka, ta ko ka koma ɗayan ka tara malamai a sai a koyi koma mimbari yi nasiya kan mabiyansa kuma da matasa. An yi zaɓe a kwanta da hankali ta da fitina a nan Kano. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, ka ba mu zaman lafiya. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Ku saya ku bi abun sannu, a tabbatar da doka har a gama lafiya. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu koma ga Barista Aisha Badari.
To ni kira na ga al'umma da ku tsaya ku lura da wannan mashin, wato card reader, domin suna siyan ƙuri'unku, suna ɗaukan lambobin jiki suna sakawa a cikin wannan mashin ɗin. Misali, kowace akwati tana ɗaukar ƙuri'a 300. To sun riga sun ɗauki wannan lambobin naku da suka siya sun saka a cikin wannan, sun saka 200 a cikin wannan akwati. Kun ga 100 kenan ya rage.
Wannan 100 ita ce ta rage wadda za ku raba da raguwar mutane, saboda haka su dama already sun ɓoye 200. Don haka kai da ka zo ka sa hannunka ka dangwala a wannan mashin na card reader, sai ta ce ma invalid. To in dai aka ta fara nuna wannan invalid ɗin, kuma ci kowa ci bai yadda ba. Wannan shine abin da zan yi. Jama'a, salamu alaikum.
Saryakin Abba ya gano su, ƙuri'u za su siya, su mai kwai ya gansu, ƙuri'u za su siya.
Masu nan gwagwarmaya mai goshi ta gada a fyaɗo ka nan a taɗo ka can, Allah ya maka kafi ka koma daka. Eh, gwagwarmaya a turbar gaskiya malam. Kana gani duk tikewar imani irin na sahabbai, amma da kwaisar da wujujin gwagwarmaya ta sa su furta wai shin mata nasarullah ne, yaushe nasarar Allah za ta zo mana, in ji sa Abubakar Saddiqu. Har sai da Allah ya taushe su ya ce habawa, nasara ta na dab da zuwa muku. Ballanta ne kai da kake yin ta a ƙarshen duniya a irin zamanin da aka yi yoka a tsakarsu na malle, waɗanda su kaucewan ma da satayil suke yi ya cinye arzikin kai ma kuma dariya. Na ɗan yi wannan nasiha ne ganin yadda wasu 'yan gwagwarmaya suka wo min sandin wasu hotunan bot bayin ta WhatsApp. Aka nuno wani yana ta cinikin katin zaɓe iwasa yan kaulat a kara. An tara su yana ta tayawa, shine wai suke faɗin gashi fa ana dabarar cinikin ƙuri'u don a sutale Abbati. Na sa aka yi musu rafalayi, na ce su je su bincika, ana gobe zaɓen farko ma injinan taliya da keken ɗinki kusan miliyan 1 suna malla suka yi kyautar su. Matan suka ansa suka rera masa baitin da ya fi ƙauna na kaci hanza, washe gari suka je su akwatina suka zaɓi mai fushe su. Ah, mutanen gari na, ai duk yadda ka kai ga damfara suna da makaranka. Yau su lantana ma ba kana gani ba da ejen ɗin bot bayin ɗin ya je sayan tasu ƙuri'a, bayan sun gaba ciniki sai suka ce da shi to sun yadda amma ya ba su adiban za su je su ɗaɗɗauko katinan jajiberin zaɓe sai ya cika musu. Ya ce to su bashi lambar waya, suka babbashi lambobin TraderMoni, irin dai sabbin lambobin nan da aka dinga saya Buhari na aiko da 10,000, ita suka babbashi yayi ta bugawa, matan network na ce da shi record your message. Yana can an ce jininsa ya kai oba don mai gari ya ce sai yayi amansu. Dama yana nan ya yi list dan ya ce a zaɓen farko an ci amana ta sa ya ba da jakunkuna, mutane sun zuba a malum sun zagaye sun ɓoye. Na ce lalle wanzami bai son jarfa. Ai tun da suka gane da kwai dabarun da ake ma babbar riga ai ta zirawa tana haɗiyewa, shikenan suka ɗiɗɗinka irinta. Telan da ya ci amana kwafi rai ɗinka shi zaka kama baba.
Ashe abin waɗe tudu ne, sai in ka tsallake naka, ka koma hangen na wani. Ai ga wasu na sun zana to amma yanzu ga su, ga wasu na sun zana to amma yanzu ga su sai. Ka kuji wai don a kuma sana an kare bayan duhu da zana. Gaskiya ta ɗara makarya, gaskiya ta ɗara makarya.
Wato tun ina ɗan yaro man na duke kullum sai ya biya mun wala tajal fi qulu.
Sunana Habiba Aminu Abdullahi. Wannan buɗaɗɗiya wasiƙar na yi ta ne zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan zaɓenmu na Kano. Ya shugaban ƙasa, kai ne ka ce mu zaɓi cancanta a wannan jihar tamu, kuma gashi mun zaɓi Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamna a wannan jihar ta Kano. Kuma gashi wasu suna so a murɗe wannan zaɓe, kuma in aka yi haka za a yi rigima. Mu kuma yara ƙanana ba ma so mai a yi rigima. In aka yi da za mu samu damar zuwa makaranta ba. Ina kira a gare ka, ya shugaban ƙasa, a shigo wannan makaranta ta Kano ta girman Allah, don girman manzon Allah.
Abba jida jida Abba, Abba jida jida Abba jida jida Abba jida. To ku tsaya, Mina. Mina, wace ce sho?
Abba jida jida Abba.
Gandujan fa.
Ta ta jo.
Ta ta jo. Ta ta jo Ganduje. Abba jida jida Abba, Abba jida jida Abba, Abba jida jida Abba.
To, assalamu alaikum yallan 'yan ƙasa ta yallan Najeriya. Ni ɗinge Malam Daushanji mai da baibayin gyaɗa a wajen ji sahuran je mai ɗan waken ji. Ni ɗinje ina godiyan ji ga jama'an ji 'yan Najeriyan ji. An gaman ji zaɓen ji lafiyan ji. Shugaban ƙasan ji Janar Buharin ji ko manja kujeran ji Abujan ji. Mu ɗinje kwata-kwatan ji kayan ji. Tumbule ji kayan je tumbule je kwata-kwatan je tumbule je shirin je sai kukan je sai kwata-kwatan je sai dana sanin je tumbule je sai kwata-kwatan je sai dana sanin je tumbule je jama'an je karɓan je kuɗin je mu ɗin je kuma ciyan je zaɓen je. Shugaban ƙasan je Janar Buharin je ko manja kujeran je Abujan je sai godiyan je 'yan Najeriyan je jama'an je godiyan je ga Allah maɗaukakin.